Masu sauraron mu, assalamu alaikum, kuma barkamu da sake saurara da ku wato a filinmu na kundin makaɗa. Na ko tabbata masu bin wannan fili wato cikin 'yan makonni da suka shige ana nan tare da Alhaji Muhammadu Shata. An dai ji irin abubuwan da muka tattauna, kundin su da muka fasa a Sakkwato. To yau kuma ga mu a babban gonan nan nasa, wato hanyar Bakori. Wato mun dai dawo gida kenan akalla. To Alhaji Muhammad Shata, barkamu da sake saduwa da kai. Madalla. To warkilawa masu sauraron mu za su ce makonnin nan da suka shige sun dai ji irin tarihinka, rayuwarka, da yadda ka shiga waƙa, da yadda ka ga waƙa, da yadda ka ga waɗansu masu ɗaukan wannan sana'a a halin yanzu, ka kuma ga yadda siyasar ƙasar nan take tun a da har bisa ga yau. To Alhaji, yanzu kuma sai mu ce akan ce tuna baya shine roƙo. Bari mu koma ga waƙoƙin da ka yi na da waɗanda suka fishe ka tun daga Musawa ka zo Bakori ka wuce Funtuwa, kai yawon duniya dai kamar yadda ka faɗa. To Alhaji, cikin waƙoƙinka na da akwai waɗansu sukan so su ji waƙar nan ta Asawara. Asawara ko tsohuwar waƙa ce wadda wataƙila an fara da ayi alawa har aka zo ana asawara nanaye. To ita asawara me asalinta ita kuma?
To, waƙa ce tamu.
Na'am.
Ta samari da 'yan mata. Da muke yi ana rawa ana komai. Haka. 'Yan mata da samari.
Na'am.
Ana yin so su ji. Wannan abu ne wanda sai ba haka nan, sai dai kuma kamar gwargwadon nan da kake. Ita haka ne sai mutum yana iya ko kalma biyu haka.
Na'am.
Ya san dai ya tuna bai manta ba.
To bismillah.
To. ‘Yan maza Allah fara ba mu. ‘Yan maza Allah fara ba mu. Fara ba mu sannan kalaba ka ba su. Zabiya za amshe ki waƙa. Zabiya za amshe ki waƙa. Saboda karki ce ƙarfi ko sarauta. Karki ce dan na hiki murya. Ko ki amsa ko ki ƙyale. Za ki zo ko ba za ki zo ba. Za ki zo ko ba za ki zo ba. A'a, za ni zo sai na shafa hoda. To da ke da hodar kutumar uba ku. Da ke da hodar tulun uba ku.
Da farko ka ce zabiya zan anshe ki waƙa. A ka fara cewa Allah ya ba mu kafin ya ba su. To wannan ana wannan Hausa ya ta shigo cikin wannan waƙa.
Aka ce Allah fara ba mu.
Eh.
Fara ba mu sannan ka raba ka ba su.
Na'am.
A to ko kai ake raba wani abu inda na jin daɗi ne, ka san Allah ya fara ba su ko?
Wannan gaskiya
Dai ba wani abu mai mawuyaci ba.
Eh.
Yawwa.
To. Ita wannan asawara, wato waƙa nan tsakanin dai 'yan mata da samari kurum.
Yawwa, kowa yana iya yi a wannan lokaci.
Na'am.
Samari duka kowa yana iya yi.
Eh.
Wannan ya shigo ya yi, wannan ya shigo ya yi, wannan ya shigo ya yi.
Na'am.
Budurwa ta yi, 'yan mata su amsa, saurayi ya yi, 'yan mata su amsa da samari ana rawa, wannan ya je kai rawa ya kai nan ga 'yan mata, wata ta shigo ita kuma ta zo wurin saurayi, shi kuma ya ce rawa, shi ne ake A lokaci.
Na'am. A lokacin.
Eh.
Na'am. To Alhaji, a wannan lokaci akwai wata waƙa da ke cewa Allah gyara wahidun. Ita ko ita ma shigen asawara ce ko da wani shige ne can daban?
To duk dai wato asalin da kenan.
Na'am.
Duk asawara ce sunanta. Wato da ni Shata da na yi ƙarfi a ciki.
Na'am. Na'am.
Na danna dukkan sauran masu yin irin wannan ɗin.
Na'am.
Da shi dalilin ake cewa waƙar Shata, waƙar Shata.
Na'am.
Eh. Amma a wannan lokaci duk waƙa kowa ce.
Na'am.
Eh. Duk saurayi ko duk saurayi a lokacin nan ko ya yi amshi ko ya yi rawa, saboda ba a ɗauke shi roƙo ba.
Na'am.
Eh, sai da abin ya riƙa ne ya zama kuma ana amsa abu ga mutane wanda ke son a faɗe shi sai ya ba da wani abu. To abu ya riƙa to kaji ya shiga roƙo kenan.
Na'am.
Eh.
To a iya taɓa mana ita wannan waƙa in ba manta da ita ba.
Wacce?
Allah gyara wahidun. Na'am.
Ya mai sa ma ya mai ƙasa Allah gyara hidi. Allah gyara hidi.
Allah, Mamman ɗan iya. Duk wanda za shi birnin Kano, ya san ko sama ko da ƙasa, ƙasa, ko bisa kan ba ko sama, ko bisa jirgin sama, ƙasa, ko bisa kan sa'ikul sama, ko bisa mota kake, ƙasa, ko bisa doki kake, sama, ko bisa jirgin ƙasa, sai ka bi ƙasa ɗan iya. Tun can ga zamanin zamuna, ni na ji malamai na faɗi, duk wanda ya sarauta Bichi, an ka ce ke yoma, Kano sai ya riƙi birnin Kano. A'a, mamma, bakon ɗan iya balaga, Ciroman Kano Bala, Ado gida Midil. Mamman Bala, Dodona Amadu. Allah, Mamman ɗan iya. Zan Allah, kai ne gida Kano bana wuce birnin Bichi. Ni ba na wuce birnin Bichi mamma, domin ɗan iya.
Madalla. Wato wannan ita ce wata tsohuwar waƙa can, Allah gyara wahidu. Alhaji, cikin waɗannan waƙoƙi da kai a cikin wannan lokaci mai tsawo, waɗansu kamar da kake faɗi ba ka iya tunawa da su. Waɗansu kuma ko za a iya tunawa da su sai dai a yi iya gwargwado. To akwai wata wadda kai ma waƙa, Barira ɗiyar Malam ko Abulu ne? To ita kuma Barira me ke da me ke tsakanin ku da ita?
Wato, 'yan mata ne wanda in ana kiɗa sai suna ba da 'yan kuɗin su. Kowace kuma ana yi mata, ba ita kaɗai ake yi ma ba. Sai dai kuma in aka yi kalma wadda ta fi shiga kunnen mutane ita za su ɗauka. Amma ba ita kaɗai ba ce, akwai 'yan mata da yawa wanda suke ba da kuɗin su taro sisi sile suna abin ga.
A wannan.
Kowace sai a mata waƙa, eh. To in wadda ta fi shiga kunnen mutane kuma sai su ta yi.
Ita Barira a iya tuna mana waƙar ta yanzu?
Yi da gwargwado kamar ko kalma biyu ko uku. Ko uku. Ta daɗe, Barira ɗiya Malam Abule. A'a, ranki ya daɗe, Barira gidan Malam Abule. Kowa ke son Barira sai ya yi magana da kurman gidan Malam Abule. Sai su yi magana da hannu bakin bibi ba gulma.
To Alhaji, yanzu kamar da ka faɗa, kafin a magana da Barira sai a yi magana da kurma. To ya kurma za a yi magana da kurma?
Da hannu ake ko? Ba da hannu ake magana kurma? In dai ka taɓa ganin kurma, ka taɓa ganin magana.
Sosai. Amma ka ce ba kinibibi.
Eh, wato mai yin magana da hannu wani kinibibi sai mai ji. Yana da baki shine ke raɗa, ya yi wani magana wadda ba ya son wani ya ji. To shi ko kurma nuna zai.
To bayan waƙan Barira, sai kuma wata wadda ke ma waƙa, ita kuma an ɗauka kamar ko uwar gijiyarka ce, ko kuma dai a lokacin nan an tashi ne tare, ita ce ta Indon Dutsen Remi.
A'a, ba tashi tare ba.
Na'am.
Ita uwar ɗaki na ce.
Na'am.
Wato misali kaman shi gidan Alhaji na Goya ubansu. To kaman aka haifi ko yaro ko mace, to in aka yi suna ni makaɗin gidan ne. To sai a ce to ga kuma uwar ɗakin ka nan ka samu. In kuma mace ce sai a ce ga, in namiji ne sai a ce to ga uban ɗakin ka nan. Shine kuma sai in saki wannan in kama wancan kuma shi zan riƙe ma waƙa. To shine lokacin da Indon tana yarinya ni makaɗin ta ne. To kuma ta girma shine sai aka haifi Bilki. To wannan ita kuma da aka yi sunanta uban ya ce to ga uwar ɗakin ka nan Bilki. Shine ake ce ma na Bilkin Sambo. To shi Sambon wansu ne, shine wansu. Shi take bi. To shine ake da kake jin ana ta na Bilkin Sambo ɗin nan. To wato kamar misali uban gidan mutum a riƙa ce mashi wane na wane.
Eh. To ita a iya tuno mana waƙar ta ita ma? Ita Indo?
Ita sai a yi, sai dai a misali.
Na'am.
Indo ndo jan ne lambo. A ido jan ne lamba. Indo ya mata lamba. Indo kanwa Sambo dalma. A ita Bilki Baturiya. Don mai fitila. Don mai fitila. A indan da can na ta. A indan da can na ta. A ita Bilki Baturiya.
Na'am. Wato ita ce Indon Dutsen Rimi kenan ko?
Indon Dutsen Rimi. Haka.
Ka ce mata lamba 1.
Eh.
To lamba 1 wurin me?
Ga 'yan mata a lokacin. Allah ya yi su, ga su 'ya'yan masu arziki, ga su Fulani kuma Allah sai ya musu kyau irin zuri'arsu.
Eh.
Shine lambuwan, wato misali abu wanda yake dai actual ko ma ga ciniki a ce abu kaza ya lambun ai mai kyau kenan ko?
Wannan kam. To kamar yadda kake faɗin batun kyau, sai ka tuna mun da wata waƙa wadda kake wa wata ita ma har ila yau, Indon Musawa.
Ok, to Indo.
Na'am. To ita Indo kuma me ke tsakani?
Ai shi kenan ba wani abu tsakani illa mutane an suke da ra'ayin ayi.
Eh, suna da ra'ayin ai masu. Na'am.
Za su kawo abinsu in ana daidai ƙarfin su.
Na'am.
Sule 2, sule 3, sule 5.
Na'am.
Suna badawa. To har in aka dace da sunan mutum ya zo daidai da na a faɗe shi a wannan wuri, to sai a faɗe shi. Idan aka faɗe shi ɗin nan kalmar ta yi daɗin faɗi haka sosai mutane sai su ɗauka. Eh, har masu ko talabijin ko rediyo sai su ce muna son irin waƙa kaza wadda kai ma wane kaza ko wance kaza. Eh, ba ina zuwa ba ne ina yin ta don ni ke so a raina ko na fi son mutumin. Ba haka ba ne.
Ba haka nan ba ne.
Ba ni ne nake cewa ba ai waƙar wane. A'a, su suka ji mutane na sha'awa.
Sosai.
Sai su ce a yi. Dan sun ce a yi ɗin nan, ni kuma sai in yi.
To yanzu mu mun ji ka yi ta a da. Mutane kuma suna nan suna ta faɗin ya cancanta a kuma yi. Don muna son a yi mana.
To zan yi bakin cewa, amma dukkan waƙoƙi irin waɗannan waɗanda suke tambaya, wasu waƙoƙi ne waɗanda suke ni sun riga sun shige mai a rubuta ne yanzu su kansu waɗannan mutane tsakanin na da su mun zama kamar uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, wasu kuma kamar ni na haife su.
Na'am.
Saboda An manta da sha'anin an ma taɓa yin wata waƙa haka saboda sabo dai kawai.
Na'am.
Amma sai dai kuma ina iya yin Eh, daidai gwargwado, kalma biyu uku haka.
Ya gwargwado. Na'am.
Eh.
A ba mu ta fashin.
Yarinya kyan ji da kyan tsari Indon Musawa. Wata mace ce mai kyau Indon Musawa. Wata ‘yan yarinya mai kyan diri da kyan tsari, ga kyan zama da kyan tafiya, ta yi zaune kamar kumsa, ta ɗan karkace kamar ruhu'a, ga daɗin faɗi kamar basin da ɗan haƙuri. Yawan sama Allah ka ba mu albarka Indon Musawa. Mai sama Allah ka ba mu albarka Indon Musawa. Mace ce mai kyau Indon Musawa.
Oh, to Indo ka ce mace ce mai kyau. Har ka kwatanta ta da waɗansu ‘yan kalmomi can. Ka ce gashi ta zauna kamar rufu'a, ga ta karkace kamar. Na'am.
In tafi kama.
Na'am.
Ba ita ba ce rufu'a.
Na'am.
Ba kuma ita ba ce kumsa. Ba kuma ita ba ce ba sanyi a raɗin.
Na'am.
A'a.
Kama ce.
Kama na ce. Na ce in ta karkace kamar kumsa, ta yi zanne kamar kumsa, ta ɗan karkace kamar rufu'a, ga daɗin faɗi.
Na'am.
Eh, na cewa ne daɗin faɗi kamar ba sun lallan haƙuri, wato kasan ba sun lallan haƙuri. Yana da daɗin faɗi ko ga yaro ƙarami.
Na'am.
Eh, ba ma wanda ya wayo ba. Eh.
To bancin waƙar Indon Musawa, sai kuma wata waƙa da kai ma Gwamma Malama. Ita Gwamma Malama mata ce, an aure ta ne ko ko me yake tsakanin ku?
Babu abin da ke tsakaninmu illa kamar yadda muke da wa'annan dai haka muke da ita. Abin arziki ne kawai. Yanda maza suke yi, haka su ma suke yi daidai ƙarfinsu na mata. Yanda namiji zai tambaya ya bani naira 1, sule 10, sule 5, sule 2. Haka su ma za su tambaya su bani sule 5, sule 2, sule 2, sule 3. Saboda haka sai a kira sunan mutum. To in an kira sunan mutum, wannan kiran nan da aka mashi, in ya shiga zuciyar mutane kuma in yana da farin jini a wurin, to kowa ya fi son wannan kira da aka yi mashi. Har sai wasu ma su riƙa ba da wani abu saboda shi. Eh, to shine kuma to sai a ci gaba da yi don an ga ana samun wani abu don wannan mutum. Eh, to in aka faɗe shi sai wani ya kyauta saboda shi, ko da shi ba ya.
Ko da shi ba ya.
Eh, to shine duk inda aka je akan faɗa don wani ma ko ya ji daɗi haka. Kuma wasu mutane wanda suka taɓa jin labari, ko suka taɓa jin wannan waƙa, sai ana cikin yi sai a ce a mana waƙar wane kaza da muka taɓa ji.
Na'am.
To sai a yi.
Sai a yi.
Eh.
Wato ita Gwamma Malama an ce malama asibiti ce?
Malama asibiti ce ƙwarai.
Na'am. To ita waƙar ta in ba a manta ba ita ma a iya ɗan taɓa iya gwargwado?
Sai ya yiwu.
Na'am.
Da misaki sabo, da misaki sabo, Mamman don na dubi sabon da muka yi yau ta zo ba da shi. Da misaki sabo, da misaki sabo, Alhaji don na dubi sabon da muka yi yau ta zo ba da shi. Yanzu ma idan na taɓa ta kaɗa hannuna za ta yi. Amma gafiyar suri ga wuyar gina amma naman da zafi. Gafiyar juji ba wuyar gina ko zuban naman nan. Kai ko tai ko zuban naman talati balle. Kano wata yarinya gwamman malama.
Wato Gwamma Malama kenan. Ka ce gafiyar suri mai wuyan gina, amma fa naman ta zaƙi garas. Ita kuma gafiyar juji fa. To me ya kawo wannan Hausa cikin waƙar Gwamma?
Ito aka ce gafiyar suri, ka san da suri da juji kaurin su ɗaya?
Na samu.
To misali.
Wato kamar misali mutum kana son abu ka sha wuyan neman shi ko? To da wanda da dai ka duba shi ka san shi kawai. Kai kanka sai ka fi ma riƙe wanda ka sha wuya.
Tabbatacce.
Ko? Yawwa.
To Alhaji, cikin waƙe-waƙen da kake yi wa wato masoya da iyayen gida da ke kiransu, akwai wata waƙa wadda aka ɗauka cewa ka yi ta ne saboda ka auri ita wannan matar, wato Mai Wuya. Mai Wuya, shin akwai aurayya tsakaninku?
Ƙarshe. Amma ba don waƙa ba. Waƙa na yi mata ne tana mai wuyan ta kula. Ba neman ta ne ba, ba auren ta ne ba. Kuma ni ban taɓa neman ta ba illa da aure ya haɗa. Amma ƙarshe wannan waƙa ta riga ta tafi.
Tun kafin ku yi aure ma?
Eh, wannan waƙa ta riga ta tafi, ita uwar ɗaki na ce kurun a wannan lokaci.
Allahu
Akbar. Eh, uwar ɗaki na ce kurun. Zan ɗauki kayan kiɗa na da komai da komai in je in roƙe ta har gidan da take. Eh, to daga baya ne aure kuma ya haɗa. Shine na aure ta. Daga ko lokacin da na aure ta, wannan waƙa kuma sai ta mutu. Saboda ni ina da wata al'ada ɗaya wanda muddin mace na aure ta, to ko ga roƙo, maroƙi ba ni son ya riƙa ce mani mijin wance, mijin wance, haka kalma na shiga wannan ba na so. Dan akwai abin da nake gudu.
Me kake gudu?
Eh, abin da nake gudu. In ana cewa wance ta wane, wane na wance, wance ta wane, wane na wance, wance ta wane, wane na wance, ko mutuwa ko rabuwa, to sai ka ga da wuya ta samu wani mai arziki ya ce yana son ta don tana matar wane.
Gaskiya.
Eh, to amma ba a san sunanta ba, tana iya tafiya ko ina ta yi auren ta wanda duk take so. Alabashi daga baya bayan sun gama tsawon zaman su, ya gane matar wane ce. An tsawo ya riga ya zama kuma haihuwa ta shiga. Eh, amma ganganci ne kirari da mace. Eh, abin da ake maka kirari ka amince da gaskiya ne. Wane uban wane, wane aminin wane, wane ɗan wane, ɗan wance. Eh, wane uban wance ko uban wane, amma wane mijin wance, wane mijin wance, wane mijin wance. Wato wannan abu in ya daskare ya watsu ga jama'a, suka riƙe wane na wance, wance ta wane, wane na wance, wance ta wane, ko rabuwa Ko mutuwa, sai ta rasa miji na kirki wanda zai aure ta, saboda ana cewa ai matar Shata ce, matar Shata ce wannan.
ko mutuwa.
Eh, wancan kenan ta wane, eh, a'a, ba na aure ta ba.
Gaskiya ne.
Ce na aure matar wane. To eh, mawuyaci ne wani mai arziki, saboda ni ba ni da mai arziki wanda nake gaba da shi, ban san ransu ba. Eh, ban san can cikin ransu ba. Eh, to ni ba ni da ko ɗaya. To saboda haka wani mai arziki, ni ta hita gidana, ni ko ina da arziki gwargwadon nau. To ka gani wani mai arziki in ji an ce wance ta wane ɗin nan, ba zai aure ta ba.
Ba zai aure ta ba.
Eh, to shi sanya ba na son in ma wasu ma kirari da matansu. Sai dai in sun sa ni dole. Eh, in mutum ya ce yana so to sai in mashi. Eh, abin da ko ake gudu kenan, ko rabuwa Ko mutuwa.
ko mutuwa.
Shi ko ɗa, ko ka mutu ko ya mutu, oho, wannan kowa ma yana iya cewa Allah ji ƙan wane kawai.
Shikenan.
Eh.
To Kyauta fa?
Ita Kyauta? Eh, wato musamman ita Kyauta. Mutum mai tsari. To, ta taɓa zama nan Huntuwa. A sa'an da ta zanna Huntuwa, lokacin nan in muna yin kiɗa a otal ko a wani wuri haka, to a mata ba mai mana kyauta kamar ita Kyauta da wata ana ce mata Minari da wata Asibi.
Na'am.
Eh, to ta Asibi da Minari da Kyauta. To in suka zo fage, to in mata da ke wurin, to kuma da samari waɗanda ke wurin. Saboda su su ta ba mu wani abu. Kuma su kuma su ɗauka su ba mu. To shine kowace sai a yi mata waƙa don a san wanda wance ake, don mu samu wani abu.
Don a samu wani abu.
Eh.
To, yanzu a iya tuno min da waƙar Kyauta kafin a tuno min da waƙar Minari? Ko ko za ka fara yi ta Minari ko ta Kyauta?
A'a. A'a. Wanda duk kuke so ina iya yi, na gaya maka, amma baya wuce kalma biyu uku.
Eh, to min waƙar Minari yanzu.
Saboda na manta.
Kalma biyu uku, sannan daga nan sai ka shige waƙar Kyauta ko kalma biyu uku.
To wannan to ina iya.
To bismillah.
Aje ka mai rama muna jika mai raminari. Aje ka mai raka da keke sarkin zaɓa Minari. Je ka Ramu ne aka yi maki mai kyau ka da ke ci sarkin zaɓa minari. Jikan mai zaɓe abin da ke so minari. Kyauta sannu kyauta, kyauta ya kyauta, sannu da fama yaya uwar gajeje. Sannu kyauta, yaya kyauta, gwaggo kyauta, inna kyauta, sannu da fama kyauta uwar gajeje. Wata rana na tafi neman kyauta, na safe aka ce ba ta nan, na tashi ko ruwa ban sha ba. Na sauka Gusau na neman kyauta, an ce man kyauta ba ta nan, na tashi ko hula ban sha ba. Na je ƙaura na neman kyauta, an ce man kyauta ba ta nan, na gaba ban ci abinci nan ba. Ka duba birnin Katsina, birnin Dikko, faɗin Katsina birnin Dikko, na neme ki uwar gajeje, an ce man kyauta ba ta nan, na gaba ban ga wurin kwanci ba. Sai da na koma Funtuwa birnin ‘ya'ya, sai ga kyauta uwar gajeje, sai ga kyauta uwar gajeje, ta ce sannu da aiki Shata, ke ma sannu uwar gajeje. Kyauta duk inda za ki rinƙa faɗa mani don kar in ƙara yawon banza.
Madalla, wato waƙoƙin dai Indon Minari kenan da kuma wato Kyauta. Na'am. To cikin waƙoƙin da yanzu in ka lura duk waƙoƙi da ake ma mata wanda kake kiransu iyayen gijinka, wato su ne muke bi a hankali a hankali muke tunawa da su. Shin A'i Captain ita kuma me ke tsakaninku?
Abin da ke tsakaninmu kenan wanda ke tsakaninmu da wa'annan.
Sanayya da soyayya.
Saboda wato a lokacin da mace take yayi tana tashi,
Na'am. Na'am.
to ai ba wai sai ta ɗauki wani abu ta ba mutum ba da kanta. A'a, kiran sunanta za ka yi, samari su ne za su yi ta yin wannan abu a saboda ita. Ba sai ka ce wai ka zura mata ido sai ta baka wani abu ba.
Sam sam.
Samari nata wanda suke buƙata, wani ma bai san sunanta ba, bai san ta ba da idon shi haka. In ana faɗin sunanta ɗin nan sai abin ya zama ranshi yana so a faɗa, amma a kira sunan shi yake so a ciki, sai a ci gaba.
Na'am. Sai a ci gaba. To ita Ai Captain fa, a ita za a iya tuno mana da waƙan da aka mata ko da iyaka gwargwado ne, don na ga lokacin namu ya kusan karatowa, sai mu rufe da waƙar ta.
Yi sai kaɗan. Inda binu dini yan nasara. Indo kyabtun ba kuwa arzuka gin. Mai neman duniya yar baba, kyaftin dama da ya rage bacci.
To madalla jama'a, kuma nan muka kawo ƙarshen wannan fili namu na Kundin Makaɗa, sai kuma mako mai zuwa. Mu ce dai har yau muna nan tare da Dodo mai dogon zamani, Alhaji Mamman Shata. Jama'a, assalamu alaikum.
Gama Allah ya ce ki karuwanki ya aje maki shi daidai da aure. Tafiya ta Faranshi a Ikefton da ta saba kada magar